Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta, masu kallon mu za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Laraba 12 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2025 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tahir, ga takaitattun labaran. Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Babban Bankin Ƙasa na CBN da ya dakatar da sabon tsarin harajin ATM da ya sanya tare da dawo da wato ya sanya tare da dawo da cire kuɗi kyauta a na'urar ATM. Ɗan takarar wato ɗan majalisar Marcus Onobun ne ya jagoranci gabatar da ƙudurin dakatar da harajin, inda ya ce harajin da bankin na CBN ya sanya hakan zai ƙara jefa 'yan Najeriya cikin halin matsi. A nan kuma gwamnatin jihar Sokoto ta gargaɗi mazauna jihar da su kula matuƙa sakamakon barazanar ɓarkewar cutar wato cutuka masu yaɗuwa a wasu ƙananan hukumomin jihar. Kwamishinan lafiya na jihar Dr. Faruk Umar Wurna ne ya tabbatar da hakan a cikin wani jawabi da ya fitar a jiya Talata. Kwamishinan ya buƙaci al'ummar jihar da su zama a cikin shirin daƙile cutar ta sanƙarau da alamomin da suka fara bayyana a jihar. Hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa NAHCON ta bayyana cewa a watan Mayu mai zuwa na shekarar 2025 za ta fara jigilar maniyyata aikin hajjin bana zuwa ƙasa mai tsarki. Daraktan ayyuka na hukumar Onofiu Elegushi ne ya tabbatar da hakan. Ya ce hukumar za ta fara jigilar maniyyatan ne bayan ƙasar ta Saudiyya ta buɗe sararin samaniyarta a ƙarshen watan Afrilu mai kamawa. Tsohon shugaban majalisar dattawa Sanata Ahmad Lawan ya musanta jita-jitar da ke yawo cewa ya goyi bayan sanata mai wakiltar Kogi ta tsakiya Sanata Natasha kan zargin da ta yi wa shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio. Ahmad ya musanta hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunsa ya fitar a jiya Talata. Ya ce ko kaɗan baya goyon bayan Sanata Natasha Akpoti kan zargin da take yi wa shugaban majalisar na cin zarafinta. Rundunar 'yan sandan jihar Neja ta fara neman wani jami'in ta ruwa a jallo sakamakon hallaka wani mutum da ke bacci ta hanyar buɗe masa wuta da ya yi bayan shan kayan maye. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Wasiu Abiodun ne ya tabbatar da faruwar lamarin ga manema labarai a jiya Talata, inda ya ce jami'in ya yi aika-aikar ne da misalin ƙarfe 3 na dare. Ya ce kuma da zarar sun kama shi tare za su gudanar da bincike da kuma ɗaukar matakin da ya dace a kansa. Duka-duka takaitattun labaran kenan a madadin Etan da ta ce su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad ta nake cewa mu sha ruwa lafiya.